أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A ci gaba da zaman da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana kan yanka bayan mutum ya gama jifa ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah. Zai je yanka hadaya. Idan mai aikin hajjin tamattu'i, dama shi muke magana, zai je yanka hadayar shi. Sannan ita wannan hadaya din kada ya bari ta wuce ranar idi bai yanka ba, in dai zai yiwu. Amma idan alal misali ya je wajen da za ake sai da dabbobin bai gane wajen ba ko abin da ya kama da haka, lalura ta sa, to ba laifi dan ya wuce ranar. Amma kada ya bari ya wuce ranar 12 zuwa 13 ga wata bai yanka ba. Ranakun zaman Mina ya tabbata a cikin ranakun ya yanka. Idan mutum ya sai hadaya, ina ake yanka ta? A Mina ake yanka ta, ba Maka zai je da ita ba. A Mina ake yankawa, a wurin da aka tanada domin yanka. Abin da ake so mai yankan nan ya kasance mumini ne, mabiyin mazhab Ahlul Bait alaihi salam. Amma idan ya zama kila ba zai iya zuwa yanka da kanshi ba saboda wasu dalilai, ba laifi ya zama shi yayi niyya wani ya yanka mishi. Ka tabbata cewa hadayarka an yanka ta bayan kayi jifa a ranar 10 ga wata, sannan a je a yi maganar hadaya. Ana son mutum ya kasance sharaɗi ne ka yanka da kanka ko kuma ka sa wani ka wakilta shi ya yanka maka. Amma idan baka wakilta shi ya yanka maka, wannan akwai yiwuwar ya zama hadaya taka bata yi ba. Dole ya zama kai ka wakilta wane yanka mu a matsayin yanka hadaya. Bayan an yanka hadaya, sai kuma a zo a yi saisaye ko aski. A umra ta hajjin tamattu'i mun ce sai dai saisaye. A nan an gama aikin hajji, ko ka rage gashi ko kuma ka aske kai gaba ɗaya, kana da wannan damar. Wannan shine aiki na shida daga jerin ayyukan aikin hajji. Bayan mutum ya yi yanka, sai ya zo kuma ya yi saisaye ko ya yi aski, ya yanke gashin shi, ya aske gashin shi ko ya cire akaifa. Ita mace ba magana ta yi aski, sai dai ta ɗan kama wani abu na gashi ta datse. Amma shi namiji, idan namiji ne, ita mace za ta rage wani abu na gashinta, duk da yake an ce kan ihtiyari na mustahabbi a fatawar alhamna'i tana da damar ta ɗan yanke wani abu da gashi kuma ta ɗan yanke akaifa, ta yanke akaifa da gashi, ta ɗan datse, ta ɗan sa wani abu ta rage gashi kaɗan, sannan kuma da akaifa. Amma shi namiji yana da zaɓi, ko yanke akaifa gaba ɗaya ko kuma ya kasance ya yi saisaye, ya rage gashin shi. Ba dole ne sai aski ba, amma yana da dama ko aski ko kuma rage gashi. Amma idan wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba ne, suna kiran shi da ta'abirin malaman zaure bahujji, ma'ana wanda bai taɓa aikin hajji ba, bana ya fara, to shi wannan abin da aka fi so ya yi aski ba saisaye ba. Yin aikin haji kamar yadda muke ta faɗa ibada ne, duk abubuwan shi ibada ne, dole ka yi niyyar dan Allah za ka yi ba dan riya ba. Dole ka yi niyyar wannan. Haka aski ko sai dole ya zama mutum ya yi niyya, sannan kuma ya yi niyyar dan Allah. Idan za ka sa wani ya yi maka aski ba za ka yi da kanka ba, to kai ka yi niyya shi kuma ya yi maka. Ka tabbata ka yi niyya. Ba dole ba ne, bai zama dole ba mutum ya jinkirta aski ko saisaye ga wanda ya jinkirta yanka. Ma'ana an ce ka yanka ranar idi, baka sami yin yankan ranar idi ba, baka sami yin yanka ranar idi ba, to za ka bar wannan saisayen ko aske gashin sai daga bayan kayan yanka? Ba dole ba ne. Tunda da wani dalili ya hana ka wancan, wannan kana da damar ka yi. Abin da ya kamata ka yi shi da ranar idi din, ala so yankan shi ma in dama ta samu za ka yi. Sai dai sauran ayyukan Maka, saboda idan mutum ya gama da aikin Mina, akwai zuwa Maka ya je su dawafi da sallah da sa'ayi. To su wa'annan ana son ka bari sai ka yi yankan ka, ko da washe gari ne kai sai ka je kai. Amma shi aski ko sai kana da damar ka gabatar da shi kafin yanka din. Aski ko saisaye ana so a yi a Mina ne, kada ka ce ka tafi garin Maka a yi maka aski. A kiyaye wannan sosai, mutanenmu suna kuskure a kai. In Allah da zan ɗora magana akan wannan a zama na gaba, sai Allah ya kai mu zama na gaba din. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.